Hukumar gasar Premier League na tuhumar Manchester City bisa zargin karya dokokin kashe kuɗi da dama tsakanin shekarar 2009 zuwa 2018. Za su fuskanci yawan takunkumi gami da cire maki ko ma a kore su daga gasar Premier ɗin mai yiwuwa idan an tabbatar da tuhumar da ake yi musu, in ji jaridar The Times. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta musanta labarai da jita-jita da ke nuna cewa tana niyyar kawo ƙarshen kwantiragin Paul Pogba. Paul Pogba, wanda ya koma Juventus daga Manchester United a kyauta bayan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar Tres Double. Har yanzu dai Pogba bai buga wasa ko ɗaya ba a Juventus saboda raunin da yake fama da shi. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray za ta nemi tayin aro ga Aston Villa akan ɗan wasan tsakiyarta Philippe Coutinho, kamar yadda NTV4 ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa Atletico Madrid yanzu tana gaban Juventus a fafutukar ɗaukar ɗan wasa N'Golo Kante a lokacin da kwantiragin ɗan wasan zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Mundo Deportivo ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na iya yin amfani da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da Atletico Madrid wajen siyan ɗan wasan gabanta na gefe Yannick Carrasco da mai tsaron ragarta Jan Oblak, in ji Daily Mail. Shi dai Jan Oblak ya bayyana wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid cewa yana son ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana domin komawa wata ƙungiya a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa Chelsea da ƙungiyar Los Angeles suna kan sasantawa a kan Pierre-Emerick Aubameyang. Ƙungiyoyin biyu suna tattaunawa don siye da sayar da tsohon ɗan wasan gaban na Barcelona, a cewar Relevo. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Leicester City, Youri Tielemans, a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Team Talk. A wani labari kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na da ƙwarin gwiwar samun fam miliyan 80 tare da sayar da ɗan wasan tsakiyar ta Declan Rice, inda Newcastle United za ta fafata da Chelsea da Arsenal a yunkurin siyan ɗan wasan tsakiyar na Ingila, kamar yadda Football Insider ta wallafa. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta saurari tayin da ake yi wa ɗan wasan bayanta Joel Matip a ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar a shekarar 2024, in ji Football Insider. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta ɗauki tsohon kocin ƙasar Sipaniya Luis Enrique idan ta zaɓi ta maye gurbin kocin ta Graham Potter, in ji Fichajes. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta sanya Anthony Robinson a kan farashin Euro miliyan 35 bayan da Manchester City, Inter Milan da AC Milan suka bayyana sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kamar yadda Sun Sport ta bayyana.